Masu kallon Afirka TV 3 a ko'ina faɗin duniya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da wannan lokaci. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin shiri na musamman, wanda idan mai kallo bai manta ba, duk lokacin da ya ga mun ma shiri taken shiri na musamman, to zai tadda shiri ne wanda zai tattauna masa akan wasu abubuwa da ya kamata a ce an tattauna su a lokacin. Wannan shirin namu na yau zai tattauna ne akan abubuwan da suke kawo haɓakar tattalin arzikin ƙasa. Afirka TV 3 dai TV ne da yake wayar da mai kallo akan abin da ya shafi harkan addininsa, rayuwarsa, zamantakewansa. Shi yasa wannan shiri namu na musamman zai waiwaye, ko in ce zai mai da hankali akan abin da ya shafi tattalin arziki kamar yadda kuka ji a cikin taken shirin. Domin tattauna wannan shirin a cikin studio ina tare da Honorable Dr. Abubakar Adam, malami a Jami'an Nahada da ke nan Khartoum cikin ƙasar Sudan. Dr., muna barka da zuwa wannan fili.
To, barkanmu dai.
Haka zalika masu kallo, ta wayar tarho ina tare da Farfesa Haruna Muhammad Aleru, a malami a Jami'ar Danfodio da ke Sokoto. Farfesa, barka da zuwa wannan fili. To la'alla ina jin wayan bata samu saduwa da Farfesa ba, amma za mu ci gaba da gudanar da shirin. Masu kallo, shirin namu na yau zai tattauna ne akan abin da ya shafi wato tattalin arziki kamar yadda kuka ji. To amma tattalin arziki kusan ba shi kaɗai ke tada kanshi ba, sai an samu jagorori, al'ummar ƙasa, malamai, masana, kamar yadda muke da daktoci masu shari'a kan al'amuran yau da kullum, sun saka baki sai tattalin arzikin ƙasa ya haɓaka. Najeriya uwa ce, ko in ce ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen da ake dogaro da su a nan nahiyar Afirka. Za mu duba yadda harkar tattalin arziki yake a cikinta da yadda ta samu durƙushewar shi da kuma yadda ta farfaɗo. Za kuma mu duba ina aka dosa, aikace-aikacen da ake yi sun yi daidai da abubuwan da za su bunƙasa wannan tattalin arziki. Kusan abin da za mu ɗan buɗe da shi kafin mu tsunduma cikin shirin, za mu so Dr. Abubakar ya ɗan mana bayani a taƙaice akan abin da ya shafi tattalin arzikin nahiyar Afirka. Dakta, bismillah.
To, bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfir wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu fi ardihi wa sama'i, wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khiratuhu min khalqihi, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa man ihtada bil hadi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Kamar dai yadda aka ambata, aka yi kuma neman ɗan yi tsokaci akan tattalin arzikin Afirka. Wato Afirka nahiya ce mai cike da wato ainihin ma'adanai da kuma arziki, wanda akalla yanzu nahiyar tana samun haɓaka, tana samun ci gaba, musamman ta fannin tattalin arzikinta. Hasashe ko kuma alƙaluma sun nuna cewa yanzu tattalin arzikin Afirka ya ci gaba da kusan ɗigo 3, ko kuma kashi 3.1, a bisa yanda da ake hasashe shekarun da suka gabata ko shekarar da ta gabata yana tafiya ne ko kuma ci gaban shi yana kan wato kashi 2.6. To kaga an samu wani ƙari na kusan ɗigo 5 a tafiyan tattalin arzikin.
Ƙari mai sosai.
Kuma kamar yadda ake magana, Najeriya ita uwa ce a Afirka.
Gaskiya ne.
Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe uku wanda suka taimaka wajen samun wannan daraja da ƙasar Afirka ta samu gaba ɗaya.
To alhamdulillah, kafin mu je kan gudunmuwar da Najeriya ta ba da wajen haɓaka tattalin arzikin nahiyar Afirka, bari in yi lale marhabin da Farfesa, ina ji yanzu kan yana tare da mu. Assalamu alaikum, Farfesa Haruna yana tare da mu? Assalamu alaikum, Farfesa yana tare da mu akan layi? To har yanzu dai ina jin akwai matsalar layi ta yiwu ba ma jin Farfesa yanda ya kamata. Farfesa yana tare da mu, na so a ce ya ɗan ji tsokacin nan na farko na cikin shirin domin ya zamanto mun tafi bai ɗaya, amma ba matsala da yake shi kanshi yana bin tashar a akwatin TV sa.
Eh, ƙwarai kuwa.
Dakta, muna magana akan cewa Najeriya tana cikin ƙasashen da suka ba da gudunmawa wajen haɓaka tattalin arzikin Afirka. To a ƙarshe za mu iya jin waɗanne irin gudunmawa ne ta ba da kuma wani tasiri ya yi wajen fita daga ƙangin tattalin arziki da aka fara yi a wasu ƙasashen Afirka.
To, kamar yadda muke magana, Najeriya ta ba da gudunmawa sosai, saboda da kaga Najeriya shekarun da suka gabata, Najeriya ta samu kansa cikin durƙushewar tattalin arziki.
Ita ma durƙushewar tattalin arziki tabbas.
So ta yi waɗansu himmomi kala-kala. An yi himma sosai wajen wato ainihin sauwaƙa yin ainihin wato kasuwanci a cikin Najeriya ita karan kanta, wanda ya kawo alƙaluma sun canza ma Najeriya ita karan kanta, wato sauƙin yin wato ainihin business a Najeriya kenan.
Na'am. Na'am.
Na biyu kuma akwai tashin farashin man fetur. Farashin man fetur ya tashi a kasuwannin duniya, wanda ya taimaka ma Najeriya fita daga cikin wannan ƙangi, wanda ya sa ta fita daga cikin wannan ƙangi.
Na'am.
Ga jajircewa da hukumomin Najeriya suka yi wanda suke can OPEC wajen ganin cewa lalle lalle ba a ƙayyaje ma ba a ƙayyaje ma Najeriya ganguna da za ta dinga fitarwa ba kamar yadda aka yi ma sauran ƙasashe ƙasashen da suke fitar da man fetur.
Eh. Ba a sa ta ta rage. Na'am. Ƙasashen da suke da
To wannan ya taimaka ma Najeriya sosai a wannan wajen ba da gudunmawa wajen tattalin arziki kuma ya fita daga cikin ƙangin da ake ciki.
gaskiya ne. Wajen ba da gudunmawa akan tattalin arzikin. Na'am. To a nan ina jin dakta za mu yi tsalle mu shigo ita kanta Najeriya mu duba na tattalin arzikin, amma yanzu bari in yi lale marhabin da Farfesa Haruna Muhammad daga Jami'ar Dan Fodiyo da ke garin Sokoto. Farfesa yana tare da mu?
Yana tare da wannan mu.
To Farfesa, kafin mu same ka a waya mun fara tattauna da Dr. Honorable Dr. Abubakar Adam, malami a Jami'an Nahada da ke nan ƙasar Sudan. Duk da 'yan uwan juna ne, wannan farfesa ne kuma malami a jami'a, wannan ma kuma dakta malami a jami'a, sannan masana ko masu sharhi akan abin da ya shafi tattalin arziki. Ɗan jawaban da muka yi a taƙaice mun ɗan ji mai tattalin arzikin nahiyar Afirka da kuma wace irin gudunmawa Najeriya ta riƙa badawa. Yanzu mun dukufa mun shigo kan ita Najeriyan kanta, farfesa.
Na'am.
To farfesa, ina jin yanzu tun da ka riga ka shigo waya bari in fara da kai kafin in koma shi kan dakta don mun ɗan taɓa abin taɓawa. Dakta ya bayyana mana cewa a shekarun baya Najeriya ita da kanta ta yi fama da durƙushewan tattalin arziki, amma sai faɗo wasu daga cikin hanyoyin da ta bi har ya sa aka fito daga wannan ƙangi na durƙushewa. Shin ko akwai abin da farfesa zai ƙara mana na hanyoyin da yake ganin an bi ya zamanto aya ko abin lura ga wasu ɗaiɗaikun mutane ko kuma wasu ƙasashe domin fitowa daga wannan ƙangi?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jama'a.
Wa alaikum assalam.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan talabijin mai albarka Afirka TV 3, assalamu alaikum. Wato irin halin da Najeriya ta shiga na tawayar tattalin arziki babu shakka hali ne mai tsanani ƙwarai da gaske. Kuma kamar yadda dokta ya yi bayani, hakika samun hauhawar farashin man fetur ya taimaka ƙwarai wajen fitowar daga cikin wannan ƙangin. Musamman kasancewar Najeriya shi fetur ɗin nan shi ne babban abin da ta dogara a kan shi wajen samun kuɗin shiga.
Na'am.
Kuɗin da take al'amuran da suke da al'amuranta da su na yau da kullum. To, amma wani abu mai muhimmanci bayan wannan shine
Na'am.
ita Najeriya kamar yadda muka sani ƙasa ce wadda Allah ya albarkanta da abubuwa na arziki iri daban-daban da waɗanda ke kan ƙasa da waɗanda ke ƙarƙashinta.
Na'am.
To, amma babban matsalar da muke da ita rashin shugabanci na gari, wanda a sanadiyar haka ya sa duk wani arziki da muka samu ta kuma ya shigo zai zama kamar an niƙe gari, iska ya taso ya ɗauke shi ya bace ba san inda ya ba.
Allah sarki. Na'am.
To, hakika matakai da wannan gwamnatin ta ɗauka na dakule hanyoyin sata da yaudarar dukiyar gwamnati suna cikin manyan abubuwan da suka kawo mata nasara na fita daga ƙangin na tattalin arzikin da ta shiga ciki.
Gaskiya ne. To farfesa, za mu takaita da wannan misali da ka ba mu, ko in ce wannan hanya daga cikin hanyoyi. Bari mu dawo cikin studio kuma mu saurari dakta. Dakta, ka ji da yadda farfesa ya kara mana haske kan cewa cikin matakan da ƙasa ta ɗauka akwai hanyoyin daƙile ɓanna, ya taimaka wajen haɓaka tattalin arziki. Har yanzu kana ganin akwai wasu matakan da za ka iya ƙara mana don mai kallo ya
To ai wannan shine yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da suka taimaka ma Najeriya fita daga cikin wannan kangi na durƙushewar tattalin arziki. In kai duba kamar yanzu akwai misalin NNPC, akwai wani strategic ma'aikatar albarkacin man fetur, akwai wani wai strategic allowance contract da ake kwashe wasu kuɗi kusan dala biliyan 3. Wannan dala biliyan 3 sai a rasa inda aka yi da shi, ko kuma a tafi da man a rasa wa ya ɗauki wannan mai. To kaga wannan ƙasa, wannan gwamnati da ta zo, sai aka toshe irin wa'annan abubuwa da muke kira leakages. Wannan leakages ɗin ko yoyo cikin tattalin arziki ba ƙaramin illa yake ma ci gaban tattalin arziki ba.
Aka liƙe
Sai aka fara lillike irin wa'annan wurare. Yanzu kaga wannan kadai da aka yi ya sa yanzu za a gina hanyoyi kamar Abuja Kaduna Kano Road, za a gina Second Niger Bridge, ana gina Enugu Port Harcourt Road, ana gina Shagamu Oriye Benin Road, ana gina Kano Maiduguri Road, ana gina Abuja Lafiya Kwanga Keffi Road, ana gina Lagos Abeokuta Road, East West Road, da dala biliyan 3 kawai.
Hanyoyi guda takwas da
guda takwas da dala biliyan 3 kawai za a gina su. To kaga wannan dala biliyan 3 da za a sa a gina wa'annan, a tattalin arziki idan aka ɗauki mizani da wato malaman tattalin arziki suke amfani da shi na measuring ɗin wato yanayin yanda tattalin arziki ke bunƙasa idan gwamnati ta saka wani kuɗi ana wani aiki, to zai kasance cewa amfanin da za a samu, zai a samu amfani a tattalin arziki na kusan dala kusan biliyan 37. Kaga kusan triliyan na naira kenan, triliyan 12 kenan na naira, kusan riɓi biyu ma na budget ɗin Najeriya, abin da tattalin arzikin Najeriya zai iya samu a nan ci gaba. Duba da wato yanayin yadda muke kashe kuɗinmu, in aka yi amfani da wannan alƙalima ɗin, za a samu wannan a ci gaban tattalin arzikin Najeriya. To kaga an toshe ɓanna. To kuma wannan zai kawo mana ci gaba ba na wasa ba. Insha Allahu a nan gaba Najeriya za ta kece matsara. Dan yanzu ina tunanin Najeriya insha Allahu muna tunanin mu shiga cikin G7 ne mu zama G8 tunda Russia tana waje.
Allah ya tura mu da gudu. A bari ku koma wajen Farfesa. Farfesa, kana tare da mu? To Farfesa, duba da wayannan jawabai da kuka da kuma jawabin da shi dakta ya yi, shin kana ganin talaka ya fuskanta, ko in ce ɗan ƙasa a Najeriya ya fuskanci wannan ƙoƙari da kuka faɗa? Misali ɗazu dakta ya kawo wasu mahimman abubuwa da ita ƙasar ta yi har ya zamanto ta taimaka ma nahiyar Afirka ne ba ma ita kanta ba, har muka zo ga wannan jawaban da kai na cewa daƙile ɓanna ya kawo tattalin arziki ya haɓaka. Talaka ko ɗan ƙasa yana gane haka cewa gashi nan a ƙasa, in ji Malam Bahaushe ana biki a gidansu, duk da karin magana bai da daɗin ƙarasawa.
Gaskiya ne, wato yadda al'amarin yake.
Na'am, Farfesa.
Shi tsari tattalin arziki ba abu ne wanda za ka yi yau da sakamako na yau ba ko gobe.
To.
Kuma al'ada na rayuwar ɗan adam ba ma tattalin arziki ba ko ne, ɓanna ta fi gyara sauƙi. Gyara a kulli halin abu ne wanda yake ɗaukar lokaci kafin ya bayyana ya yi tasiri har ya amfani shi. Idan muka lura, wannan gwamnatin yau shekara ta 3 akan mulki.
Ƙwarai.
Wannan hali da ƙasarmu Najeriya ta shiga fa ba hali ne wani shekara 11, 12, 13, 15, 16 ba.
Tsohon abu ne
wanda ya ɗauko dogon lokaci mai tsawo. To ganin yanzu an fara samun wasu matakai na gyara, to ba a waɗan maha gyaran nan ya faru dare guda.
Sai an ƙara haƙuri don zai ɗauki lokaci.
Aƙalla shi mutumin da ke Najeriya akwai abubuwan da yake gani a ido wanda zai iya kan hukunci cewa lallai akwai ci gaba. Dama gwamnati ba haƙƙinta ba ne ta zauna ta ciyar da kowane ɗan ƙasa ta ba shi abinci ya ko shi. Amma abin da an nauyin gwamnati shine ta tanadar ma ɗan ƙasa hanyoyi da kafofi waɗanda zai iya bi ya ciyar da kanshi.
Na'am.
So saboda haka ba a ɗan cewa waɗannan abubuwan da gwamnati ke yi na gyara a ga sakamakon su kai tsaye kuma wanda a talaka ya ji su nan take. Amma dai akwai alama wadda ke nuna cewa hakika an hau hanyar gyara kuma ana kusa da nasara insha Allah.
Na'am. To mun gode sosai, Farfesa. Idan na dawo gare ka, Honorable Dr. Abubakar, a nan cikin studio, ka ji bayanin da Farfesa ya yi. Idan muka ɗauko cewa Najeriya ta ba da gudunmawa wajen haɓaka tattalin arzikin Afirka, ta faɗa ƙangi na durƙushewar tattalin arziki wanda kowa ya fahimta, duk mai hankali ya gane an yi fama. To amma yanzu Ta farfaɗo kuma ana kan gane ta farfaɗo. Shin kana ganin 'yan ƙasa suna morewa ko da kaɗan ne ga wannan farfaɗo? Wannan Farfesa na mana cewa ba wai abu ba ne na sha yanzu magani yanzu, ko kuma yadda wasu 'yan ƙasa suke ɗauka. Kai Farfesa ka haɗa da banda karatu da karantarwa, an shiga cikin sahun siyasa misali an dama, yanda kawai idan na je honorable ya bani buƙata ta ta yanzu, aihuwa aka mun ya bar ragon suna, shikenan ni na gama siyasa, sai kuma idan ɗan ya isa shiga makaranta in zo in karɓi contribution ko kuɗin ko asisin ɗin sashi makaranta. Kana ganin akwai abin da za a iya ɗan hangowa a ce ko yanzu aka tsaya misali an ɗan samu abin da za a dafa?
Eto, ai ga abubuwa nan da dama.
Kamar?
Kamar yanzu hanyoyi da na gaya maka ana ta ginawa. Wayannan za su kawo sauƙin sufuri. Wannan sufuri ɗin zai kawo ci gaba.
Gaskiya ne.
Yanzu manomi yana noma a gonarsa, a ƙauyensa, a gonarsa.
Ƙauyensa misali ko a gona. Yana so ya shigo da abin da ya noma birni.
Abin da yake so shine ya shigo abin da ya noma birni. Ba zai samu shigowa da shi cikin daɗi ba idan babu hanyoyi wanda suka kamata. To wannan hanyoyin da ake ginawa ko kaga zai shafi talaka directly.
Gaskiya ne.
Talaka da yake tafiya, masalan zaka tafi Kano, sai ka yi awa 4 ko awa 5 kafin ka isa Kano daga Abuja. To yanzu aka gyara wa'annan hanyoyin, zaka isa Kano cikin awa 2 ko awa 1.5 ko awa 2. To kaga zaka isa ka je ka yi wa'yansu ayyukan wanda za su taimaka ma rayuwarka da sauransu. Ga maganan jiragen ƙasa wanda yanzu su ma sun sauƙaƙa sufuri.
Na'am.
Yanzu Kaduna zuwa Abuja da ka shiga lahiya lau sai ka ganka kawai akwai masu aje motocinsu a Kaduna su tafi Abuja.
Sosai. Akwai masu aje motocinsu a Kaduna su shiga Abuja su dawo.
Kaga wannan duka talaka ya fara gani a ƙasa. Dan talaka da mai kuɗi duka za su shiga jirgin nan kuma za su je.
Na'am.
Ga metro da aka buɗe na cikin gari.
Cikin gari ke zirga-zirgar cikin garin Abuja.
To kaga wannan za mu iya cewa yanzu haka ma cikin shekara ukun nan ma mun fara gani a ƙasa. An fara wa'yansu abubuwa a ƙasa.
Gaskiya ne.
Yanzu ga jirgin sama da ake magana za a buɗe, wanda nan da Disamba za a buɗe. Kaga shi ma duk mai za ka ɗauka mara lafiya za ka fita da shi wata ƙasa, ko kuma za ka kai yaro wani wuri ko karatu ko wani abu, za ka je neman wani ilimi ko za ka je wani conferences daga Najeriya.
Ƙwarai. Karatu ko
Kaga ka yanke ma kanka wani transit da da in ka shiga wani jirgi wanda ba yau sai ya kai ka wata ƙasa na masu jirgin, kun yi awa 5, 6 kafin ku wuce.
Jirgin yawo sai ya kai ka ƙasan masu jirgin, ka yi awa 4, 5, 6.
To kaga wannan ai duka an yanke irin waɗannan wahalhalu wanda talaka zai samu kanshi a ciki, wanda shi ma ci gaba ne a tattalin arziki.
Ga uwa uba abin da kuke faɗa kullum, samar da aikin yi idan aka yi irin waɗannan abubuwa.
Yauwa, sannan kuma ga ayyukan yi wanda za a samu a cikin
Za mu dawo, ka riƙe mun wannan point ɗin. Idan muka dawo za mu ji batun samun aikin yi.
wannan lamari insha Allah.
Bari in koma ga Farfesa. Farfesa, idan muka dubiya da maganganun da Honorable Dr. Abubakar yake faɗa, Farfesa Haruna, za mu ga cewa ko yanzu an ɗan fara samu daidai gwargwado. Shin a matsayinku na manazarta kuma wanda kuka ga jiya kuka ga yau akan halaka tattalin arziki, sannan kuka koyar da ɗalibai, wasu suka shiga fagen gwagwarmayar siyasa, wasu karantarwa da dai sauransu, shin akwai abin da kake gani bayan waɗannan abubuwa da aka ambata ya kamata a ce an ƙara su, ko kuma su ana ma kan yin su ne tukunna, idan talaka ne bai kai ko idan ɗan ƙasa ne bai kai gare su ba? Akwai abin da kake gani idan su ma aka waye su zai iya kawo a haɓakan tattalin arzikin ƙasa?
To, wato ana hakika irin abubuwan da ke faruwa a ƙasashe masu tasowa, musamman ƙasashen Afirka. Muna da tsare-tsare masu kyau, masu ma'ana, waɗanda kan iya fishe mu daga cikin duk wani ƙangi da muka shiga.
Na'am.
Amma babban matsalar mu ita ce a lokacin da muka zo wajen zartar da tsare-tsaren nan da wasu abubuwa su shigo ciki.
Son zuciya, ɓangaranci ko wani abu dai da sauransu.
Misali ka ga yanzu yawwa, ka ga yanzu misali akwai tsari na ingantar da al'amarin noma Najeriya wanda shi wannan shugaba na yanzu ya kawo.
Ƙwarai.
Wanda kuma mutanen da aka fara amfani da su sun ga moriya abin.
Tabbas.
Amma ina tabbatar maka cewa a daidai lokacin da ake wannan abu, mutane na moriya da abin, suna kuma murna da abin. Akwai mutane daga cikin masu gudanar da tsarin nan waɗanda suke sauya akalar kuɗaɗen da aka fitar zuwa yin wani abu daban saɓanin abin da aka fito da shi.
Alhali sun san kuma idan aka bar wannan kuɗin a abin da aka cire shi, talakan ƙasarsu ne zai mori abin, sannan ƙasarsu ce za ta ƙara haɓaka, amma sai su karkata zuwa ga masalohinsu.
Saboda haka yawwa, yawwa, yanzu ka ga baka wani misali. A lokacin da aka samu taɓarɓarewar yanayin aikin banki Najeriya, gwamnan bankin da gabata ya fito da wani tsari, aka kafa kamfani wanda ya sai duka basussukan da bankuna ke bi. Shi kuma kamfani sai Bashi kusan na tiriliyan 5, amma daga cikin tiriliyan 5 ɗin nan, waɗanda ake bi bashin nan ba su kai yawan mutanen local government ƙwaya ɗaya ba a cikin Najeriya.
Tofa.
Wanda ka duba ni abin nan kasafin kuɗin Najeriya ko bana da aka yi shi, abin nan biliyan 9 ne. To fiye da rabin kasafin kuɗin Najeriya wasu mutane da su yawan local government ba sun kwasa da sunan bashi kuma sun ƙi biya. Kuma abin ban haushi, da sunan su yi kamfuna su ɗauki ma'aikata ba su yi ba, suna wasu abubuwa na banza da wa'annan kuɗaɗe.
To Farfesa, a nan idan muka ɗauko wannan tsari da ake tafiya a kan shi ko wannan jagoranci da ake tafiya, ka yi magana a baya a farkon shiri cewa ya ɗora ɗan ba wajen yaƙar ɓanna. Wa'annan da suka yi ta karkace-karkace da sauransu, shin kana ganin ana tafi ana tafi su ma kere zai kai gare su kenan, ko kuma dai sun fara shan jinin jikinsu cewa kulba daɗe ba za a su tabbata akan wannan ɓanna ko ta'annuki ga tattalin arziki ba?
Ko shakka babu, matuƙar yadda aka ɗauka tafiyar nan ba ta canza ba, babu shakka duk wani mai yaudara a zalimi in dai cikin gwamnati yake, ƙoƙarin shi za ta ƙare.
To yayi, yanzu Farfesa za mu tsaya da kai akan point ɗin cewa dai muna da tsari daidai gwargwado, kai ba ma Najeriya kaɗai ba, ƙasashe masu tasowa suna da tsari daidai gwargwado, sai dai akan samu son rai, son zuciya da wasu abubuwa da suke kama da haka na ɗan adam da suke lalata wannan tsari. Dakta Honorable Dr.
Ba shakka.
Abubakar, ina dawo gare ka. Ɗazu ka yi magana akan cewa wa'annan abubuwan da iya wa'annan abubuwan da muka gani yanzu an yi a ƙasa, ya kamata talaka ya buɗe ido ya gane cewa ƙasar yanzu fa ta waiwaye shi, tana yin abin da zai ci gaba ne. Sai ka kawo misali cewa akwai ɗaukan aikin yi. Wani ƙarin bayani za ka yi akan batun misali buɗe kamfanin jirgin sama zai iya ƙara samun samari masu aikin yi a Najeriya, buɗe metro na cikin gari zai iya ƙara yawan masu aikin yi, kamar taya kenan?
A'a, to ai dole in aka buɗe irin waɗannan kamfanoni suna buƙatar ma'aikata.
Haka ne.
Suna buƙatar waɗanda za su kula da wato ainihin IT system ko kuma harkokin kwamfuta, na'urori da sauran abubuwa haka.
Sababbi da ƙwarai, na'urori da
Muna da matasa wanda suke gama jami'o'i yanzu ba su da ayyukan yi. Muna buƙatar waɗanda za su iya ma'aikatan jirgi haka da sauransu, masu wato gyaran injinan jirgi wanda ake koyar da su a nan Zaria da ma sauransu, wanda suka fita waje suka je suka yi karatu na aviation.
Na'am. Aviation ta Zaria.
Kaga duka waɗannan za su iya samun ayyukan yi idan wannan wato ainihin wato sufuri ya tabbata kuma aka ci gaba yadda ya kamata.
Ya tabbata. To a nan honorable, mu mai da hankali akan wanda misali an riga an yi shi sama da shekara, kamar jirgin ƙasan da ake hawa daga cikin garin Kaduna har zuwa cikin garin Abuja. Kai ana ka ganin misali ana iya kiyasta cewa mutane kamar goma sha kaza sun samu aikin yi a cikin
A ai ɗaruruwan mutane ne suka samu aiki ake magana.
ake magana. Na'am.
Ɗaruruwan mutane ne suka samu aiki wanda yake direct aiki. Akwai kuma waɗanda suka samu indirect aiki waɗanda za ka iya kaman yawwa,
Na'am. Kamar kashi ɗan tashi biya, ko kuma ya zo aiki a sati a sallame shi, ko kuma ɗan kayi na yi kamisho,
yawwa, a zo a sallame shi ko kuma ya zo ya kafa wani kiosk ko kuma ya kafa wani wurin sai da abinci a tashar jirgi ko wani ruwan sanyi ko sauransu.
ko ɗan ruwan sanyi ko sai da katin waya.
Kaga duk wannan ayyukan yi ne, ƙanana ƙananan ayyukan yi ne wanda kuma an samar da su a cikin irin wannan tafiya. To kaga wannan za mu iya cewa an yi iya ƙoƙari sofa abin da muke iya gani a ƙasa, kuma talaka ma yana ganin waɗannan abubuwan a ƙasa.
Gaskiya ne. Na'am.
A da sai dai mu ji a ce wato kwamishina wane ko kuma minista wane ya sai jirgin sama nashi na karan kanshi yana yawo ya inda yake so, ko kuma ka ji an ce wani sanata wane yana da jirgin kanshi, to ko kuma shugaban ƙasa wane yana da guda biyar, ko in za a je wani ma taro sai ga 'yan Najeriya sun zo da jirage kusan 30 ko wani abu, babu ma inda za su aje su.
Gaskiya ne. Jirage
To yanzu ana magana a'a, yanzu 'yan Najeriya ne suke da jirgin su, an musu jirgin su na ƙasar su wanda dama akwai shi, amma aka yi sakaci saboda rashin wato ainihin kishi, aka yi sakaci da corruption ɗin da yake ci, aka yi sakaci aka durƙusar da shi, wayanda kuma suka durƙusar da shi su kuma suka samar da nasu suka dinga amfani da shi.
sosai. Na ƙasarsu.
To amma yanzu an samu mu talaka nashi.
Na bandan da shi.
To kaga wannan an samu ci gaba na tattalin arziki kuma ayyukan yi za su samu.
Honorable Doctor, idan na fahimce ka a nan kamar kana son ka ce ko da talaka bai da kuɗin da zai hau jirgi ya je umara ko ya tafi London tourism yawon buɗe ido ko ya je wata ƙasa, ya kwantar da hankalin shi cewa ta yi sanadiyan tashin wannan jirgi ɗan shi ya samu aiki, ƙanin shi ya samu aiki, ko kuma dai ko taya aka yi alfanu, ko kuma gwamnati ta karɓi haraji Ga wasu daga cikin masu hudda da wannan ƙasa a zo a mai wani aiki da shi.
A tabbas kuwa. Definitely, saboda abin da yake faruwa shine ai duk wayannan jiragen, kamar yadda aka ce kashi 95 zai zamanto na 'yan kasuwa ne.
'Yan kasuwa.
To kaga kenan cewa za su dinga biyan gwamnati wa'yansu haraji kenan. Harajin nan su ne za a dinga yin famfuna, su ne za a dinga yin makarantu, su ne za a dinga gyaran hanya wanda ake yi sababbi idan sun samu 'yan matsaloli, su ne za a inganta wato ainihin asibitoci da sauransu. Duk daga nan ne gwamnati take samo harajin da ake amfani da shi, da shi ne ake tattarawa a zo a yi budget, wanda ake cewa yanzu muna da budget kaza na wato gwamnati, kasafin kuɗi na shekara, wanda daga ƙarshe kowa zai amfana da shi, ko kana jam'iyyar adawa ko kana jam'iyyar gwamnati, Kowane irin wuri kake, shi tattalin arziki yana taɓa kowa ne.
Watan kasafin kuɗi na shekara. Jam'iyyar mai ci. Kowa ne, gaskiya ne.
In aka samu matsala, kowa zai taɓa. In aka samu jin daɗi, ko ba ka son wanda ya kawo wannan jin daɗin, sai ka ji daɗin.
Zai taɓa. Ka ji, haka ne.
Shine muke kira positive externalities, cewa idan aka gina titi, ko kana son ka hau ko ba ka son ka hau, dole dai zai amfane ka. Ko ka so a gina ko baka so a gina ba, idan aka gina
Zai amfane ka ƙwarai. Wata mota za ta ɗauki 'ya'yanka ta bi ta kai su makaranta.
Yauwa, to dole dai zai amfane ka.
To bari mu dasa aya a nan, mu koma wajen farfesa.
Ta wani hanya.
In muka dawo sai mu ɗora. Farfesa, idan mun ɗauko batun da muka fara da kai ɗazu na cewa so da yawa muna da tsari, sannan gwamnatoci na can sama suna iya ƙoƙarin su wajen shiga cewa talaka ya more a cikin ƙasar shi, to amma akan iya samun waɗanda ba su fi ƙarfin zuciyarsu ba ko kuma wanda shaiɗan ya musu wasa da hankali. Idan muka dawo ga abubuwan da aka samu aka ɗan taɓa, dakta, kana cikin Najeriya, la'alla ta yi kayi watanni haka ba a fita kowace ƙasa ba, sannan ana kallon me yake gudana. Idan muka ɗauki 'yan uwanmu da suke da ƙaramin ƙarfi, musamman wanda suke rayuwa a ƙauyuka ba cikin birni ba, wani in kai maganar da titi da jirgin ƙasan da jirgin saman, la'alla zai ce maka a wayannan duk 'yan birni ya shafa. Shin kana ganin kamar akwai wasu kayayyakin more rayuwa da aka samar wanda ɗan ƙauye zai iya bugun gaba da su? Shin ɓangaren lafiya ne, a ɗan juyowa kan ilimi ne da sauransu?
Sai gaskiya akwai.
Kamar su menene, farfesa?
Idan ka lura daga lokacin da wannan gwamnatin ta zuwa yau, ko ba komai ba, wutar lantarki mun same ta ta tsaya kuma ta ƙara inganta.
Alhamdulillah.
Saɓanin yadda muka santa a can baya. Sannan yadda ake ƙoƙarin gyaranta da tsara da kuma shi ma talaka ya fara ji. Domin a da sai a zo a yanka maka kuɗi a wata a ce ka biya kaza kuɗin wutar ka, babu wata shaida ta cewa ka ci wutar haka.
Kawai bil za a kawo maka kuma dole ka biya.
Amma yanzu wannan gwamnati Ta yawa an kawo mita wadda za ka sai kati ka sa kamar yadda ake samu wayarka. Inda wuta ka ja kuɗi, in ba wuta kuɗin ka su tsaya. Bayan wannan, wancan tsarin da nake gaya maka na noma, talakawa, musamman ni a jiha ta na gani talakawa sun karɓi kuɗin noma kuma sun yi noma kuma sun amfana. Yau ɗin nan a nan jihar Sokoto akwai inda aka yi rabon kayan noma da manoma talakawa kuma na ƙasa.
Kuma abin ya ta hannunsu.
An ba su taki kuma da alkawarin za a kawo masu kuɗin za su je su haɗa su gudanar da nomansu. So wannan abun wani abu ne wanda kila an shekara ta kusan 30 a Najeriya. Manomin Najeriya da wannan ba
Na'am. Farfesa, akwai wata tambaya daga gaba ɗayan ku kai da dakta, kowa zan so ya tsokace a kanta. Farfesa, kana ganin cewa harkar tsaro misali, ɗan ci gaban da aka samu na ɓangaren tsaro ya sake taimakawa wajen haɓaka wannan tattalin arziki, ko kuma dai ba wata gudunmawa da za a ce ya ba da ta a zo a gani? Tambaya ce da za ta kasance a wajen kuma za ta kasance a wajen Honorable Dr. Abubakar duka domin mu sake samun ƙarin haske.
Ai babu ko shakka kowane wuri a duniya inda babu tsaro, to al'amuran na tattalin arziki ba za su gudana ba. Ai sai akwai tsaro da kwanciyar hankali za a fito a gudanar da al'amura waɗanda ke ciyar da tattalin arziki gaba. In ana ta kai aka ce ai ba a ta kaya. Idan kana tunanin rayuwarka da lafiyarka, ba ka tunanin zuwa ka je ka yi noma ko ka je wata masana'anta ka yi aiki ko ka yi wani abu na neman arziki. To saboda haka shi tsaro shi wani abu ne wanda sai ya samu sannan shi kai ne tattalin arziki zai bunƙasa ya haɓaka.
Gaskiya ne.
To saboda haka gwargwadon irin ci gaban da aka samu na yanayin tsaro, gwargwadon irin ci gaban da za a samu na yanayin tattalin arziki.
Suna tafiya ne kamar ɗan juma da ɗan jumai.
Da Farfesa. Dan Juma da Jummai, ƙwarai da gaske. Farfesa, mun gode. Bari mu dawo ga Honorable Dr. Abubakar. A Honorable Dr. Abubakar Adam, ka ji bayanin Farfesa akan alakanta tsaro da tattalin arziki. A wani ƙarin haske zaka mana akan wannan gaba?
To ai tabbas yanzu za mu iya cewa an ɗan samu ci gaba sosai kan maganar tsaro. Duk da cewa dai akwai ɗan tsokaci kan maganar tsaro ɗin, yanzu akwai ɗan abubuwa da suke ɗan tattasowa, ƙanana ƙananan rikice-rikice.
'Yan ƙananan rikita jihohi haka da sauransu.
Amma ina tabbatar maka tsaron nan da aka samu musamman a ɓangaren Niger Delta, wanda nan Najeriya ta dogara da wato batun mai.
Batun mai kenan, kamar yadda ɗazu Farfesa yake faɗa.
To wannan guri ya samu kanshi cikin rikice-rikice, suna ta fasa bututu, su fasa nan, su fasa can, su fasa nan. To da aka zo aka samu aka daidaita tsakanin wayannan mutane, aka samu tsaro a wannan guri, sai ya zamanto an ci gaba da fitar da mai adadi wanda Najeriya ta samu ta amfana, maganan ta dawo daga cikin durƙushewar tattalin arziki da ta samu karan kanta a cikinta. To da ba dan an samar da tsaro a wannan ɓangare na yankin Niger Delta ba, to da baya wani abin da za a iya cewa an samu na ci gaban tattalin arziki. Da ko mun tashin farashin da mai yayi, in ya kasance gangan man fetur ɗin da muke fiddawa ana ta rikici a wannan area ɗin.
Tunda ta yi idan muka fidda kashi 100 da za mu kai shi lami lafiya, in ana rikici da kyar za mu kai 60 ko 65.
To ba a kaiwa 60, ba a kaiwa, sai ƙasa da haka ake magana.
Sai dai ana magana to kaga
Lokacin ai sai da aka yi ta kai ruwa rana, aka yi ta zirga-zirga, shi mataimakin shugaban kasa ya ta kai kawo, aka samu dai aka daidaita tsakanin wato wayannan mutane na Niger Delta masu tada ƙayar baya da wato ainihin gwamnati, wanda yanzu abubuwa suka ci gaba tafiya lami lafiya.
Masu tada ƙayar baya.
Hatta ita wutar lantarkin nan da kake gani, sun sha fasa bututu na wato ainihin iskar gas wanda yake hana samar da wutar lantarki yanda ya kamata, wanda ake so a gyara. To kaga wannan tsaro da aka samar a wannan ɓangare shine ma har professor yanzu yake maganan cewa lalle samun wuta ya inganta a wa'insu bangarori da dama, duk da akwai ɓangarorin da suke fama, kuma akwai abubuwa wanda muke kira ga ita gwamnati ta ƙara sa ido, domin gaskiyan magana yanzu haka akwai ɓangarorin tsaro na cikin gida, wato ake magana interior kenan.
Yawwa.
Yau ɗin nan Allah ya ji kan Professor Halimatu Sa'adiya, ina mika ta'aziyya ga wato iyalanta da kuma mutanen jihar Katsina domin rashin wannan professor da aka yi along Kaduna Abuja, hanyar Kaduna Abuja, a nan 'yan fashi suka kashe ta. To kaga an kashe wani wata jigo, malama mai karantarwa kuma a jami'a.
Jigo, malama mai karantarwa kuma a jami'a.
To kaga wannan shi ma rashin tsaro ne. Muna fata cewa za a dubi wannan ɓangare, ita ma gwamnati ta ƙara mai da hankali interior, a tabbatar da cewa eh lalle abin da ya shafi police, abin da ya shafi SSS, abin da ya shafi irin waɗannan mutane, su ƙara ba su kayan aiki.
Ba su kayan aiki, yi musu horo, su ma kuma su ƙara kishin ƙasa.
Kuɗaɗen da ake karbowa ya kamata lalle lalle ni ina ba da shawara a yi amfani da su wajen ba da kayan aiki ma 'yan sanda da hukumar SSS domin su tabbatar da tsaro a kan tituna da kuma ƙauyuka wanda ake kashe-kashe yanzu haka, irin ɓangaren Zamfara, ɓangaren wato ainihin Birnin Gwari da bangarori irin su me da sunan shi, in ka je waje Jos da irin su Taraba da sauransu.
Wani lokaci Jos a kwanakan baya da sauransu.
To duk sai an tabbatar da internal security, wato na cikin gida, za a samar da irin wannan tsaro saboda investors na kallon mu.
To a nan Naso yau wato kusan su da daman na so in ce masu zuba hannayen jari na ƙasar waje, an yi lokacin da suka ƙaurace ma Najeriya a matsayin ƙasar da in suka zo zuba hannun jari suna tunanin za a kama memban su a yi garkuwa da shi ko a kashe. Ana iya garkuwa a nemi dala miliyan kaza, dala miliyan kaza. Amma daga baya bayan muna ganin har sun fara zuwa da kansu, har sun fara yin kamfanoni. A naka nazarin shine idan da za a ƙara ƙaimi akan tsaro, to zuwan nasu zai linka.
Kwarai kuwa, dan yanzu abin da ake magana yanzu duniya gaba ɗaya tana kallon Najeriya ne. Shugaban ƙasa ya iya ƙoƙarin shi wajen zirga-zirga, ya je ne ya dawo da martaban Najeriya a idanun duniya. To wayannan mutanen duniyan da ya je musu bayanai suna so su zo Najeriya su saka hannayen jari, saboda Najeriya muna da population na farko kenan, muna da adadi mai yawan al'umma, wanda muna sa ran nan da shekara ta 2050 Najeriya za ta zama ƙasa ta uku a duniya wanda tafi kowa yawan al'umma.
Gaskiya ne. Yawan al'umma. Mutane.
To kaga yawan al'umma shine ake kira wato kasuwa. Idan babu al'umma kaga ba kasuwa. So mutanen nan suna kallon Najeriya a Afirka a matsayin ƙasa wanda take da yawan al'umma, take da kasuwa, wanda duk abin da suka zo suka kasa za su saida, duk abin da suka zo suka kafa zai yi kasuwa.
Gaskiya ne.
So saboda haka kaga idan suka tabbatar da cewa akwai tsaro mai inganci, to ina tabbatar maka da cewa maganan cewa Najeriya, ni ina kallon Najeriya nan da shekara 5 ko 10, in dai aka ci gaba da tafiya akan tafiyar da ake yi, to maganan cewa a saka Najeriya ne cikin da akwai BRICS da ake magana ƙasashe masu tasowa da sauri, to maganan Najeriya ma ta tsallaka ta shiga G8 muke magana, G7, ta
Za su zo. A yanda ake tafiya yanzu. Na'am.
Ƙasashe bakwai masu tattalin arziki na duniya.
Ta zama makwafin Russia insha Allah.
To Allah ya nuna mana. Bari in koma wajen Farfesa, na samu wani point daga wajen mai muhimmanci da za mu tattauna akan shi. A Farfesa, Dakta ya yi magana kan cewa a ƙoƙarin da wannan gwamnati ta yi akwai shine dawo da martaban Najeriya idan duniya. Shi ɗan ƙasa, ko in ce bawan Allah talaka, shin yana da wani alfanu akan cewa martaban Najeriya ta faɗi, ta zube, kimata ta zube, ko kuma ta tashi? Ta yi shi yana ganin cewa la'alla daga local government ɗinsu sai dai ko in ya tafi wani local government ɗin ɗaurin aure, ko kuma daga jihar su in dai ba an yi wani gagarumin taro ba ko na addini, to la'alla bai ma taɓa tsallaka jihar su ba. Shin kana ganin akwai wani alfanu da shi ɗan ƙasa yake samu wajen dawo da martaban ƙasa a idon duniya?
Eh, babu shakka zai iya samu. Sai dai kamar da nake faɗa tun farko cewa shine shi sakamako na tsare-tsaren tattalin arziki ba abu ne wanda ke faruwa dare guda ba. Abu ne wanda yake ɗaukar lokaci. Akwai abun da muke ce ma trickling down effect a economy. Wato misali, idan kana tafiya a hanya mai kura, idan ka biyo da mota a guji, ka san kura za ta ɗaga. In kuran nan ta ɗaga, ba daidai faɗin titin za ta tsaya ba, za ta fantsama ta fata ɗaga ko ina.
Kware, tabbas.
Za ta cimma itatuwa na gefen hanya ta faɗi a kansu. To wannan faɗuwar da kura ke yi, haka tattalin arziki yake. Idan aka zo da wani abu na alheri aka gudanar da shi a cikin ƙasa, to lokacin da aka gudanar da shi akwai waɗanda kai tsaye za su amfana, akwai waɗanda amfanin ba kai tsaye zai zo masu ba, zai zo masu ta wata hanya wadda su kuma za su iya ganewa ba. Shi ake kira trickling down effect. Idan aka buga arzikin ya taru ya fantsama, to zai wasu ko ina kuma ya kai ko ina, amma waɗanda za su amfana akwai waɗanda ba za su gane daga ina
Akwai masu amfana da shi ta zahiri, akwai wanda kuma ba Na'am, ba dare da yake zuwa gare su ba, sai ya biyo wasu hanyoyi.
Yawwa. Ba na kai tsaye ba. Eh.
Na'am. To a nan kace idan martabar ƙasa ta dawo a idon duniya, a ko da talaka bai ga wani abu a zahiri ba, to ya tabbatar cewa dai wani abu ne da zai haɓaka tattalin arzikin ƙasar shi, sannan kuma abin zai zo ya shafe shi.
Babu shakka. Misali da zan baka shine misali kamar magana da kuka fara da dakta game da mutanen da ke shigowa daga wajen sa da jarinsu a cikin Najeriya. Yanzu a kasuwar shinku ta Najeriya, capital market, a sanadiyar wannan natsuwa da 'yan ƙasashen waje suka samu da Najeriya, sun shigo sun sa jarinsu, kuma jarin kasuwar ya haɓaka ya ɗaukaka. A lokacin da ita kasuwar nan jarin ta haɓaka ya ɗaukaka, za ta buɗe kafa na ba gwamnatoci da kamfuna kuɗaɗe su je su yi aiki akan bashi. Waɗannan ayyukan kuma sai su zamo masu amfani ga talakawa a kowane ɓangare na ƙasa. Saboda haka irin haka ne irin waɗannan abubuwan suke zama masu amfani ga talaka. Nan an darajar ƙasa ta ɗaukaka, mutanen waje sun zo sun saka jari, kasuwar mu ta samu jari, ta ba da bashi ga gwamnatoci da kamfanoni, kamfanoni da gwamnatoci sun yi aiki, aikin nan ya zama mai amfani ga talaka.
Gaskiya ne.
Ina fatan an fahimci abin da nake son bayyanawa.
Na'am. Mun fahimta, Farfesa. Mun gode sosai.
Yawwa.
Za mu sake dawo gare ka yanzu, bari in dawo ga shi Honorable Dr. Abubakar. Honorable, kai magana kan cewa wani yunkuri da gwamnati ta riƙa yi, ko in ce gashi ne yana bayyana a zahiri, akwai hanyoyi da misali an yi su an gama, akwai wanda ana kan yi, da wata 'yan rara ce ta kuɗi da take dan take zuba ta wata ƙofa da aka toshe. Idan muka zo cikin abubuwan da ake ƙoƙarin yi shine akwai irin su tashoshin kan tudu da za a gina maimakon tashoshin ruwa da aka saba ana tashar ruwa a Lagos, sannan ana yunkurin yin tashar ruwa, ko in ce an fara yin tashar ruwa a arewa in dai ban yi kuskuren faɗa ba ko? Ana kan yin
Kwarai kuwa, akwai a Niger yanzu da ake ƙoƙarin yi.
Yawwa, to idan muka zo ga irin waɗannan tashoshi da tashoshin kan tudu, shi ɗan ƙasa zai iya cewa a yanzu ga ƙasa ta mai da hankali kan gina waɗannan abubuwan, ni kuma bana tunanin cewa waɗannan abubuwan kai tsaye ina da alaƙa da su. In kana mun riƙe wannan aya ta Farfesa cewa ta harkar tattalin arziki ba abu ba ne da kawai sha yanzu magani yanzu, sannan ba kowa ba ne abu yake zuwa mai direct ta hanyar da zai gane. Wani alfanu ne ko wani misalai za a buga wa mai kallo na kusa-kusa da zai gane cewa abu ne mai sauƙi ya amfana da waɗannan abubuwan da aka yi?
To ai abu ne mai sauƙi. Masalan yanzu idan da sai an je Lagos ka yi awo, ɗan kasuwa sai ya je Lagos ya yi clearance, ya nemo motoci ya ɗora, sannan ya taho da su arewa. Kuɗin nan da yake Clearance ɗin kayan shi a Lagos da kuma ainihin kuɗin dako da za a zo da shi har sai an kawo mai Kano ko an kai mai Maiduguri ko wani wannan. To yanzu abin a arewa yake. To kaga nan ma kuɗin wannan dakon ya ragu. Idan wannan kuɗin dako ya ragu, shi kuma zai yi tasiri akan kuɗin kaya, wanda zai jawo raguwan hauhawar farashin kayayyakin da muke shigowa da su. To kaga wannan ma ai cin nasara ne, saboda wannan abin ya zo dab da kai, ya zo dab da ku, sannan kuna saye da sayarwanku cikin wato ainihin sauƙi ba tare da wani wahala ba. Sannan kuma wa'annan tashoshi fa idan aka buɗe su, za a ɗibi 'yan dako wanda za su dinga zuwa su suke loda kayayyaki, za a ɗibi 'yan wannan yankin
Ta yi 'yan wannan yankin idan an buɗe a yankin arewa misali maso gabas ko arewa maso arewa ko maso kudu, haka in can kudu aka ɗauka ko south south, kudu maso kudu da sauransu duka, za a ɗebi 'yan wannan yankin ya zama su ne leburorin.
'yan wannan yankin da ma waɗanda ba ma 'yan wannan yankin ba za su iya zuwa daga ko ina daga Najeriya.
Ko in ce duk 'yan ƙasa dai, na'am.
'Yan dai ƙasa za su iya zuwa su yi aiki a wannan guri, kuma aikin nan da suka yi za su samu kuɗaɗen shiga. Kuɗaɗen shigan nan da suka samu za su je su yi siye da siyarwa a cikin kasuwanni. Kasuwannin nan in suka je suka yi siye da siyarwa, shi zai kawo haɓakan tattalin arziki, ya zamanto cewa muna maganan cewa Najeriya yanzu tana ƙara ci gaba maganar tattalin arziki, saboda mutane sun yi aiki, sun samu kuɗi, kuma sun je kasuwa sun yi saye da sun yi siyayya. So kaga wannan duk ya kawo ci gaba
To a nan honorable zan ɗan katse ka sai mu duba wani point mai mahimmanci, ko in ce wata nukta mai matuƙar mahimmanci. Ka yi magana kan cewa batun saye da sayarwa, wanda samun kamfanonuwa a cikin gida yana cikin abubuwan da suke ƙara samar da arhan kaya. Mafi yawan abubuwan a gida ya siya ya haɗa, sannan shi ɗan cikin gida ne ya sayar. Ya bambanta da wanda ya ji abroad ko kuma ƙasar waje ya sayo, custom ya biya kuɗin custom, ya sake zuwa ƙasar shi ya biya kuɗin custom shigowa da su, ya biya kuɗin da a cikin ƙasar shi ya ƙera. Shin ya kake gani a wannan tsari da ake tafiya na mulki na wayannan shekaru? Dakta yana kafa mana, Farfesa yana ce mana gwamnati ce da kamar bata wuce shekara 3 ta ba, amma yana faɗan irin abubuwan, ko in ce abubuwan da aka haƙƙaƙa na manufofi. Ya kake ganin tashin kamfanonuwa idan an kwatanta da baya?
Eh to, duk da cewa dai alƙaluma suna nuna cewa maganan kamfaninnika tashin su a wannan daidai zango da muke ciki ya ɗan ragu, ba kamar yadda yake a baya ba. Wannan kuma ba wani abu ba ne ya jawo shi illa ya jawo wannan illa durƙushewar tattalin arzikin da muka samu. Da aka samu yawa ba za a warke a rana ɗaya ba.
Ba za a iya warkewa a rana ɗaya ko kwana biyu ba.
So sai ya kasance cewa gwamnati tana ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arziki, tana neman kuɗaɗen da za ta yi allura ma wato ainihin tattalin arzikin ta kowane hanya. To wannan alluran da take so ta yi ma tattalin arziki domin ya farfaɗo zai sa ƙananan ƙananan kamfanoni na cikin gida, ko kuma zai haurar da zai haurar da wato ainihin riba da ake caji wajen baka bashi, ko kuma ka je ka buɗe wani kamfani ka nemi rance daga wurin gwamnati, daga wurin bankuna da sauransu.
Za su fuskanci challenge.
To wannan interest ɗin zai hau sama. Idan ya hau sama, sai ya zamanto an ɗan fitar da, shine muke kira crowding out, an ɗan crowding out wato ainihin kamfanoni masu zaman kansu, ya zama gwamnati ne kawai take jujjuya abubuwa yanda ya kamata.
Jujjuya abin da ya shafi
To wannan shi ya ɗan kawo tsaiko da yanayin samun wato kamfanoni masu bubbudewa na cikin ƙasa a cikin gida Najeriya, dan wannan zango da aka samu. But amma akwai haske, akwai haske A ƙarshe.
Akwai, na'am, ana tsammani.
Tabbas ana tsammanin cewa abubuwa za su daidaita, kuma musamman yanzu ɓangaren noma da muke gani ya samar da abubuwa da dama, ya samar da mutane masu surfe, sun fara kafa irin injinan surfen abubuwa haka, kamfanin na shinkafa da sauran abubuwa.
Ƙwarai, tabbas. Daga shinkafa ana mata bugu da sauransu na zamani.
Mun fara diversifying, muna ɗan komawa wato ainihin wa'yansu abubuwan banda man fetur. To kaga wannan su karan kansu za su samar da ma 'yan ƙasa ayyukan yi yanda ya kamata. Kuma nan gaba muna sa ran cewa in Allah ya yarda, nan gaba idan abubuwa suka ci gaba da daidaita, to su karan kansu su ma 'yan ƙasa za su samu dama su kafa kamfanoninsu, wanda shine muke ba gwamnati shawara lalle a tabbatar da cewa wa'annan ɓangaren masu masana'antu a mai da hankali su ma kansu su ma su farfaɗo, domin za su ba da ayyukan yi yanda ya kamata wajen.
A mai da hankali akan su farfaɗo.
Ƙara bunƙasa tattalin arzikin Najeriya din, saboda dama ai akwai production growth ne, kuma sannan akwai me da labor force growth. Wayannan abubuwa guda biyu wajen sana'antawa da ɓangaren aikin yi, to idan suka haɗu ne shine zai baka abin da ake kira potential GDP growth, wanda zai zamance cewa GDP din ko kuma tattalin arzikin ya bunƙasa da kusan kashi 5 ko kashi 6, unlike idan kawai production kawai muke ta yi.
Tun ɗazu ake nuna lokaci yayi, zan koma ga Farfesa ya rufe mana a cikin minti 1 da abin da ya sauka. Farfesa, ana nuna mun lokacin shirin yayi, na san ba za a rasa wata shawara wadda za ta amfani shi mai mulki da wanda ake mulka ba. Mai wanda ake mulka ya buɗe ido, ya waye, ya ga abubuwan da aka shimfiɗa mai a ƙasa, sannan ya buɗe ƙwaƙwalwar shi ya hangi cewa ina aka dosa. Ba za a rasa irin wannan kira ba. Sannan su kansu jagorori, idan akwai gyara a tafiyar su, ba za a rasa abin da za a faɗa musu ba a cikin wannan minti na ƙarshe.
To, a gaskiya ɓangaren da talakawa kusan ka faɗi abin da ya kamata su yi, kuma haka ɗin ne. A ɓangaren gwamnati kuma shawarwari na guda biyu ne. Na farko, akwai buƙatar gwamnati ta rinka tallata abin da take yi ma talakan Najeriya.
Ta tallata, ta bayyana ya sani, ba a riƙa yi a ƙasa ƙasa.
da take yi Ta tallata su, ta tallata su domin ya san abin da ke faruwa.
Na'am,
ta tallata kanta, ba wai aiki a tsaya a ɓoye ba ko wani, a'a. Ai
a fito a faɗa a jaridu, a buga a jaridu, a faɗa a talabijin, a kama hannun talaka a nuna mai ka gani.
Yawwa.
Allah taimaki Farfesa.
Sannan abu na biyu.
Na'am.
Abu na biyu shine a matasanmu Najeriya.
Na'am.
La'akari da inda aka fito, zukatansu sun mutu.
Ƙwarai.
Akwai buƙatar a canza yanayin tunanin matasan Najeriya. Su gano cewa ai sai an tashi tsaye an nema ake samu.
Tabbas.
Mafi yawan matasanmu sun ba tunanin hanyoyin da za su bi su samu kuɗi dare guda. Suna sa gaugawa da neman jin daɗin duniya.
Wannan haka ne.
Wanda waɗannan abubuwan su suke zama jagora ga shigar su cikin waɗannan mayagun halaye waɗanda suke zama illa ga ci gaban arzikin kuma ƙasa. Saboda haka akwai buƙatar gwamnati ɗauki matakai na yekuwa na farfaɗo da gyara tunanin matasan Najeriya, saboda su ne manyan gobe, su ne za su ɗau ƙasar nan, gyaran nan da an kai su za su kare shi. Su a sojojinmu, su a 'yan sandanmu, su ne 'yan dokanmu. Saboda haka dole sai mun gyara tunaninsu za mu iya cin nasara.
Mun gode sosai Farfesa. Farfesa Haruna Muhammad kenan daga jami'ar, ko in ce Haruna Muhammad Aleru daga jami'ar Danfodiyo da ke garin Sokoto a tarayyar Najeriya. Dakta, lokacin ya ƙure mana, amma ba za a rasa saƙon 5 da za a ba da shawarwari ba, sai kuma mu naɗe tabarmar shirin, mu kuma sa wata rana ta gayyato ku domin ɗorawa, don abin yana da alfanu ƙwarai da gaske.
To, ni shawarar da zan faɗa kamar yadda Profesa ya magana shine jin tsoron Allah. Shugabanni su ji tsoron Allah, mabiya ma su ji tsoron Allah. To wannan tsoron Allah yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai akan ci gaban da za mu samu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. In muka ji tsoron Allah, to lalle Allah zai kawo mana mafita ga musibun da duk muke fama da su yanzu a cikin Najeriya, na tattalin arziki ne, na tsaro ne, na sauran abubuwa. Shugabanni su ji tsoron Allah sai ba su basirar da za su iya wato warware duk wata matsala da ta shigo cikin ƙasa. Su ma kuma 'yan ƙasa zai ba su basira da kuma zai wayar musu da kansu akan abubuwan da ake ƙoƙarin a nusashe su. To wannan zai taimake mu sosai da sosai, kuma zai taimaki ƙasanmu. Allah ya taimaki ƙasanmu Najeriya, kuma ya taimaki Afirka, ya taimaki wato duniya gabaki ɗaya, da musulunci da musulmai gabaki ɗaya, da al'umma gabaki ɗaya.
Amin. Honorable Dr. Abubakar Adam kenan wanda muke tare da shi tun ɗazu a cikin studio. Yan masu kallo, babu abin da rage sai dai gode ma abokanan aiki tun daga Muhammad Ibrahim da kuma na sha'awar da suke ɗaukan hoto, sai Walid Mahajib da ke kula da na'urar sauti, Ammar Muhammad Suleiman da ke kula da ɗakin watsa shiri. A madadin Malam Muhammad Sani Musa Magawata da ya tsara shirin, sai kuma bakon namu Farfesa Haruna Muhammad Aliru da ya kasance da mu ta wayar tarfo daga tarayyar Najeriya, da kuma Honorable Dr. Abubakar Adam, malami a jami'an Nahada da ke nan Sudan. A madadin su gabaki ɗaya, sai ni mai gabatar Umar Alhaji Yusuf mai ba da umarni a cikin shirin Wala'addin. A madadin su gabaki ɗaya muke muku sallama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dakta, mun gode ƙwarai da gaske da amsa wannan goron gayyata.
Mun gode sosai insha Allah.
Mun gode sosai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.